Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ji kan malam, Allah ya ƙara ma malam ilimi. Menene hukuncin musulmi ya yarda da yin allurar rigakafi, misali irin allurar da ake yi ta corona?
Rigakafi ba mai musun kasancewa shi shari'a, mutukar ba wata illa ta bayyana a cikin shi ba. Idan masana lafiya suka faɗi wata illa bayananna akan adalci da amana, suna matsayin musulmi, wajibi ne a karɓi abin da suka faɗi. Amma shi asali rigakafi abin ne sananne a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan neman ma Hassan da Husaini tsari daga kandun baka, ya ce u'idukuma bi kalimati llahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Tun ma kafin abin ya faru yake nema masu tsari da ire-iren waɗannan dalilai. Naka rigakafi in ya zama ingantacce, bai da wata illa wadda masana kwararru musulmi amintattu suka faɗi, wajibi na aiki da maganarsu. In kuma suka faɗi cewa wannan rigakafi yana da illa, shi kuma sai a guje shi. Da suka ba polio, bayanan da malamai masana suka yi ya gamsar da mu cewa lallai polio yana da illa. Abu na biyu kuma, yana da kyau mu kula da shugabanci. Kada mu manta da aƙidar mu akan shugabanci. Wannan ɓangare yana da matuƙar matuƙar muhimmanci. Ba daɗe wannan ba nake ma wani ɗan uwa nasiha, yana cikin ma abin da ya sa na makara. Nace malam, kar ka manta da aƙidar mu game da shugabanci. Ya tunzura ya hau, ya ce duk da ka tunzura, duk da ka hau, duk da baka jin daɗi, kaka mance da aƙidar mu wajen shugabanci da shugabanni. Annabi ya ce mu yi da'a, mu yi biyayya, ko an buge mu, an ƙwace dukiyar mu. Ta zai kai zaluncin shugaba ya kai ga bugun mutane da ƙwace dukiyoyinsu? Annabi ya ce dai mu bi shi, mai masa da'a, masa biyayya. Idan gwamnati ta fito ta faɗi cewa a yi rigakafi iri kaza, to wajibi ne mu yadda mu aminta. Wanda ke da tsokaci ko yake da ƙorafi ko yake da abun faɗi, hanya buɗe take, tun daga kwamishinan lafiya har zuwa mai girma gwamna, tun daga ministan lafiya har zuwa shugaban ƙasa. Wanda ke da wani ƙorafi na magana ko na rubutu, yake da wata ƙwaƙwaran hujja ko ƙwaƙwaran dalili akan cewa wannan rigakafi yana da matsala, sai ya je ya kai a saurare shi. Amma kai mu biye ma media, mu biye ma maganganun mutane wanda ma ba fannin su ba ne, bai halatta. Kada mu manta da da'a ga shugabanci ga gwamnati. Duk wanda ke da korafi, yake da abun faɗi akan hujja da dalili, shikenan. Amma yana cikin fito na fito ga gwamnati ta yadda da abu, ta aminta, ta yi kira ga mutane cewa a yadda da shi a aminta, kuma ne fito a fili ya ce ba mu yadda ba mu aminta ba. Dan gaskiya magana fi sabilillahi, ko abin da muka yi ta yi game da polio, fito fili wuce ba za a yi ba, ko yana da cuta, wannan ma yana ɗaya daga cikin fito na fito da gwamnati, ba daidai ba ne. Tana da ƙorafi, tana da hujja da wani malami ya faɗa, sai ka yi rubutu na ilimi ka ba wani, ko ka ba wani mai ilimi rubuta maka, ka je ka kai a saurare ka, a zo a zauna da kai. Ya abu da ka baje gaskiya ne sai a yi amfani da shi. Amma dai allurar nan mun gani da idanunmu, gwamnoni an yi musu, sarakuna an yi musu, an kuma fito an faɗi adadin allurar da aka kawo a Najeriya. Tun da aka kawo allurar aka ta tsokaci. Na ga lokacin da jirgin ya sauka, na ga lokacin da ake sauke katam-katam na alluran, daga baya kuma na ji abubuwan da suka ta biyo na surutu da maganganun mutane. To gaskiya magana 'yan uwa, kada mu manta da aƙidan mu ta da'a da biyayya ga shugabanci. Shi yasa ma aka fara ma gwamnoni, na ga ana ma gwamnan Kano a nan jihar Zamfara, na ga ana ma Mutawalle, wanda bai gani ba bai gani ba, wanda ya gani ya gani, an dai a fili. Kwamishinan ma lafiya shi da kai ne shi ma gwamna allura. To da haka Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Tunda shugabanni sun ce rigakafi ne na COVID-19, rigakafi ne na corona, mu yadda mu karɓa. Wanda ke da korafi ko yake da magana kan ilimi, kan basira game da matsalar, shi kuma fitowa zai waje ya ce ba daidai ba ne, ku guje ta, cuta ce, illa ce, wace ce. Inda gwamnati ta aminta cewa a yi, to ka karɓa ka je ka yi. Kana da wani korafi, rubuta da kuma shi lafiya, an baka ganin sa akwai daraktoci, ka je ministry ta lafiya ka ga ma'aikatan, kai ga korafinka ko ga abin da ka ji. Amma gaskiyar magana ba daidai ba ne wallahi. So da mu mutane ne muka iya kuskure.
Mu fito mu ce ka a yi. Amma mu ce gane kuskure ne, ya dawo ya tuba ya ga mutane kuma ya yi kuskure. To kuskuren mu can da game da polio shine fito fili da muke ta yi ya ce cuta ce, kuma ji muka yi daga wasu malamai. To gaskiyar magana bai kamata a ce mun ɗore da yin haka ba kuma. Dan Allah ya ce kada ka tsaya, kada ka faɗi abin da baka da ilimin sa. Bare ko cutar ce shugabanni suka aminta da ba cuta bace, to mabiya ma dole su aminta cewa ba cuta bace. Kuma Allah bai kamata ba ce kullun shugabanninmu suna gabas mu muna yamma. In mun yi haka ba radda za mu zauna lafiya, ba kuma radda za mu yi da'a da biyayya ga shugabanci. Shi ko Allah umarce mu da mu yi da'a mu yi biyayya ga shugabanci. Allah sa mu gane kuma Allah sa mu gyara.